Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ƴan uwa musulmai, kamar yadda kuke ganin mu, mun zo nan ga babban masallaci na babban birnin Yamai. Mun zo don saboda mu samu mu yi addu'a, mu yi kunuti, mu yi addu'a Allah ya kawo mana kwanciyar hankali cikin Niger, kuma cikin Afirka, kuma cikin duniya gabaki ɗaya. Ina da babban sako wanda nake so in isar da zuwa ga shugaban ƙasa na Nigeria, ya san da cewa mu musulmai ne, 'yan ƙasar shi ma musulmai ne. Kenan ya san abun da zai riƙa yi, dan musulunci yana son kwanciyar hankali, bai son tashin hankali. Kenan malaman da a can su ja mishi hankali, su yi mishi wa'azi, su karanta mishi ayoyin Allah, su karanta mishi hadisa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mu ba mu tsoron mutuwa, ba mutuwa muke tsoro ba, muna roƙon Allah mu cika da imani. Wannan shine an magana da muke so mu isan mishi, kuma ya san da cewa Niger da Najeriya guda ɗaya ne. Yau muna zamne da mutanen Niger a nan Niger, ni dai na san mutanen Nigeria wa'anda ban ma san su ba a nan Niger, muna rayuwa da su. In bai sani ba ya sani, kacin ya zo ya yi wanga abu ya kinga lissahi matsayin shi na shugaban ƙasa. Allah ya ba shugabanci ba don saboda ya kawo tashin hankali ba da kuma abubuwa cikin ƙasa. Su kuma shugabanninmu na Niger, Allah ya taimaka musu, Allah ya taimaka musu, kuma su ɗauki abu guda, su yi tawakkali ga Allah duk abun da ya same su. Allah ya ce: "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi was-samarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana." Shugabanni, ina kai muku wanga sako. Allah ya sa Tchiani shi da kanshi ya ji wannan sako, ya san da cewa babu abun da zai samu su sai wanda Allah ya riga ya rubuta musu shi, kuma bai samun ɗan ƙasar shi ko guda. Wannan ya kwantar da hankalin shi, Allah yana nan. In suna tsammanin suna da wani abu na duniya, Allah yana nan, yana da mala'ika guda, in ya sabko ya ishe su duka. Wa dammarnahum tadmira za mu yi. Dan haka, haza wassalam, Allah ya kawo mana kwanciyar hankali cikin duniya gabaki ɗaya. Muna kuma muna ba da sako cewa mutane su san cewa musulunci, addinin musulunci, dan wanga c'est un devoir sur nous mu gaya ma duniya ta san da shi. Addinin musulunci addini ne wanda ke son kwanciyar hankali. Manzo Allah ya zo muna dan saboda rahama ce, rahama ta samu. Lakkal kanay ma du ga za da iri wane anduɲɲa kulu boŋ. To, haza wassalam.
To, muna roƙon Allah shige mu gaba ga waɗanga munafikai. Muna dibin Allah, mun sa Allah gaba, ya sa mu hannu gaba, ya sa mu hannu baya. Munafikan ga da azzaluman ga da macuta, Ubangiji Allah aza mu bisa gare su. Ya ba mu lahiya da abin da lahiya za ta ci. Ya tsare mu ƙasa da ƙasar musulmi da ƙasashenmu na musulmi. Allah ya tsare su, ya aza mu bisa maƙiya. Dan ƙamna Annabi da Ƙur'anin shi. Muna roƙon Allah ya tsare mu, ya ɗaukaka ƙasarmu da ƙasar musulmi, ya ɗaukaka musulunci da musulmi, ya kawo zaman lahiya da wadata cikin ƙasarmu da ƙasar musulmi. Muna kira ga musulmin duniya su tashi tsaye su yi roƙon Allah. Waɗanga munafikai da azzalumai da ke son su cuta man banza banza ba tare da mun yi laihi, Allah kana gani, Allah kana gani, Allah kana gani. Ka shige mu gaba, ka sa mu hannu. Ka tsare mu ga munafikan ga azzalumai. Munafikai, kuna cutar mu. Kuna cutar mu don mun ce ba mu yarda ba, ku ce ku zo ku yi mamu zalunci. To Allah ya ƙi ku, Allah ya ƙi ku, Allah ya nargazar da aniyar ku, Allah ya wulaƙanta ku, Allah ya nazargazar da ku, Allah ya kai ya ɗebe muku albarka. Kai, ina amfanin waɗanga 'yan iska? Haka kawai ana zaman lahiya, kun ce kun ba mu 'yancin mu, kuma muna cikin 'yancin, kuma ashe banza, ashe ba da gaske ba ne, ashe munahici ne. To wallahi tallahi Allah shige mamu gaba, muna roƙon wurin Allah. Wallahi shige mamu gaba, wallahi ya shige mamu gaba. Azzaluman nasarin nan, wai su Faransawa, to Allah ya ebe masa albarka. Wallahi Allah ya ebe masa albarka, Allah ya ƙi su. Allah ya ƙi su. Wallahi Allah. To da 'yan kasuwa ya za a ce zamani tsadar rayuwa Allah ya kawo ta, tunda an kawo zalunci an sa hannu. An kuke wai wani Tinubu kamar biri yake. Wallahi in ka gan shi ko kyan gani ba ya da. Ba gaira ba sabab. Wai wani Tinubu ya yi, ko Tinubu ko uban wa, da ka ga shi ka ga gwaggon biri. Da ka ga shi ka ga gwaggon biri. Ba ma mutum ba ne, wa san in ba aljani ba ne. Kawai ya zo yana shugabancin mutane. Wallahi Allah, muna roƙon Allah, duk kowa ya tashi tsaye in yayi sallah. Suka ce kwana 3 ko kwana 2, to kafin kwana 2 Allah na gargazar da su, ya watsar da aniyarsu. Allah tabbatar mamu da alheri. Allah ka tsare mu. Oh.